Haƙiƙa al'ummar musulmi al'umma ce wacce take da tsari, tarbiyya da kuma jagoranci.
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، يا إخوة masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da haɗuwa da tarawa da fuskokin juna a wannan ƙadari mai albarka don tattaunawa akan wani maudu'i mai matuƙar mahimmanci, musamman a kan wato wannan lokaci da duniya ta shiga wani hali na rudani, wani hali na rashin tabbas, wani hali na tangal-tangal, lokacin da maƙiya Allah suke ta ƙoƙari su haifar mana da rudani a cikin addinin mu, mu kasa gane menene ba asalin addini. Lallai wannan maudu'i muna da matuƙar buƙata da kishirwa a wannan lokaci a kan shi, musamman kuma kallon organizers na wannan program su wanda matasa ne. Matasa su ne wanda al'umma ta dogara a kansu, mazansu da matansu. Idan matasan al'umma kaga sun san ciwon kansu, sun san me ya kamata su yi, ya zama tunaninsu yana gaba da aikinsu, to ko shakka babu za a samu al'umma nan gaba na yi al'umma. Amma lokacin da matasa ya zama suna cikin rudani, suna cikin tsakaniya, ba su san me ciwon kansu ba, aikinsu yana gaba da tunaninsu, to ko shakka babu wannan al'umma in ka rantse kashe nan gaba su sha al'umma ce ba za ta yi gaba ba. Don haka ya uwa, a matsayinmu na matasa masu ƙananan shekaru, muna da ƙishirwa na sanin su wane ne Ahlul Bait, sannan menene matsayinsu. Kafin na shiga cikin maudu'in da zan tattauna game da maganar da 'yan uwa suke guda biyu, na ɗaya magana akan amanar ilimi, na biyu magana ɗan uwa akan illar zina. Gaskiya za ka ji takaici da baƙin ciki, ko da ba kai kuka na hawaye ba, kai kukan zuciya, in ka ga yadda ake haikewa ilimi, haikewa ilimi wanda ya zama ahli ne magana a kai da wanda ba ahli ko zai kuwa da kuma baki. Shi yasa al'allama Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki masa rahma, ya rubuta littafi ya sa mai suna Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Ƙalubalen duk wanda zai magana da yaren addini ya san abin da yake cewa, domin yanzu shi yana wakilta Allah ne, yanzu yana cewa ga sako nan daga Allah ko manzon Allah aka karɓa. Idan ya faɗa abin da ba haka ba, ya tabbatar ya rubuta kanshi cikin halaka. Amma yanzu babu abu mai arha irin addini, kan kuma musamman ka kalli social media, kowa zai fitar da fitawa inda rashin ke so, saboda shi addini musamman a irin ƙasar da muke rayuwa, an ce mu ai ƙasar mu is a secular state da babu wanda da addini, da kowa ya gana mai abin da yake so. Amma kuma sauran professions ba ka sai ka tsoma baki ba sai idan kai ɗin ka san abin, amma ban da addini. Allah ya kawo mana ɗauki. Abu na biyu, magana ɗan uwa na maganar illar zina da kuma matsalar take mata. Maƙiya Allah, ka kalli siyasar duniya a yanzu, kuma ka kalli har da duniya take ciki, suna amfani da wani a wato instrument da suke yaƙa mu da shi, shine na ƙoƙarin su kusanto mana da harkokin su na addini. Kafin zuwan waɗannan abubuwan social media da ake amfani da su irin su Facebook, Instagram, waye, baka san cewa yanzu kila ni da nake magana, kila ina da ƙawaye mata adadi wanda a Facebook kuma. Wannan yana da cikin illar social media. Yanzu kwakwalwarki da za ki yi amfani da ita ki haddace littafin Allah, za ki iya awa 2, to awa 2 mai ba kina ta chatting kawai, kila da mutumin da baki taɓa ganin shi ba. Wannan yana daga cikin ghazwul fikri da maƙiya Allah suka yi mana. Allah ka dawo da hankalin mu. To wannan mata ce mai zaman kanta. Sai Maudu'in da ni aka bani in tattauna a kan shi shine wato man humul ahlul bait. Ina da haka su wane ne ahlul bait? A na so na rubuta maƙalata wa a rubuce don fa'ida, to amma na yi iyayen da na so, wato na yi iyayen da Allah bai bani damar sakamakon wasu uzurruka. So da Allah ce wa ma tasha'una illa an sha Allah rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an sha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Wato ba abin da kake so kake tabbata sai abin da Allah ya tabbata. To Allah bai bani iko da rubuta ba, amma zan yi mana ishara wanda zai kyautatu ga ɗalibin ilimi. Duka tabbata zan yi ishara, mutum ya koma ya duba zai samu bayanai, domin ba zai wuce na iya harara komai da komai ba. Allah ta'ala ya mai jagoranci. A kafin na fara tattauna, har yanzu ina so na gyara ga maganar mai gabatarwa, ya ce malamin su. A gaskiya ni ba malami ba ne. Ni ma ɗalibi ne ɗan uwanku kamar yadda kuke iya gani. Sai dai muna miƙa kokon bara ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zama mana jagora cikin dukkan wanda za mu faɗa. A idan muka kalli kalmar ahlul bait, kalmomi ne guda biyu, mudaf ne wa mudaf ilai, mudaf wa mudaf ilai. Akwai kalmar ahlu, akwai kuma kalmar albayt. Ina ga wannan su suka gina kalmar ko ahlul bait. To me ma'anar ahl, me ma'anar albayt? Lafazin ahal a larabcin Alƙur'ani mai girma akan kira shi da ahal, kuma akan kira shi da al. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف قالوا لا تخف إنا نبشرك بغلام عليم وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. Kun ga kalmar ahal, to aka ce kuma al. Annaru, wacce ce suratul Hud kenan. Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. To aka ce ahal, aka ce kuma al. To me ma'anar ahal? Lafazin ahal tana nufin al-istihqaq wal qaraba, cancanta da kuma kusanci. Wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Duk da yana nufin kusanci da kuma cancanta. Sahabban manzo Allah sun fatahi, Allah ce sai Allah ya lizumta musu kalmar taqwa wa kanu ahqqa biha, da ba ta su ce kalmar wa ahla, kuma dama su nata ne. To wannan kalmar ahal kenan lokacin. Sai albait. Albait shine mawdu'ul istiqama. Mawdu'ul istiqama, wurin da mutum yake zama dan ya rayu, gida ko bai da sauransu. To amma an ga ta shari'a, ahlul baiti ɓangare biyu ne. Akwai ahlul baiti wanda suka zama ahlul baiti sakamakon auratayya da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai kuma ahlul baiti domin ya samar da su ta tsatsan shi ne, ma'ana sun biyo tsatso na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ne ma za ku tattauna akan waɗannan ɓangarorin guda biyu, wanda suka zama ahlul baiti ta hanyar auratayya da kuma wanda suka zama ahlul baiti ta hanyar alaƙa ta jini. Dukansu waɗannan guda biyu ana kiransu da suna ahlul bait. A ahlul bait Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matan shi suna da nassi kai tsaye daga Alƙur'ani da Allah ya kira su da Ahlul Bait. Ba ma wai matan Annabi ba, a Larabci lafiyayye ana kiran matan mutum Ahlul Bait. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihi kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw ajidu 'ala an-nar huda. Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ko ya cimma, ya iske ka, ya zama idh ra'a naran, lokacin da ya hango wuta, ya baro birnin Madiyana yana towa sai ya ga wuta, faqala liman li ahli, sai ce wa iyalan shi. Kuma nan ana magana ne akan matar shi da ya auro a can wani, amma sai aka kira ta da wa? Ahli. Ashe idan matan mutum a aji na farko ita ce za a kira ta da suna Ahlul Bait, domin ko ƴaƴa kake da su sun samu ne ta hanyar wannan matan, don ba dan ita ba ba za ka haife su ba. So da haka kuma kamar ayar da muka karanta ta Suratu Hud, mala'iku sun ce wa mata Annabi Ibrahim lokacin da za su hallakar da mutanen Annabi sun biyo ta gidan shi. Haka ne ko? Suka gaya wa Annabi Ibrahim cewa za su je su hallakar da mutanen Annabi Lut ne. Sai aka ce mana wa mar'atuhu qa'imatu, matar shi Annabi Ibrahim tana tsaye da tun za a halakar da miyagun mutane. To zai ita sai ta ji daɗi har ta yi dariya. Tana yin wannan kawai fa basharnaha bi Ishaq, sai aka ce to ke ma sakamakon wannan jin da kike za a halakar da miyagun. So da ka'ida hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan. Sai aka ce to za ki haifi da, fa basharnaha bi Ishaq, da ta tsufa sai za ki haifi da sunan shi Ishaq. Wa min wara Ishaq Yaqub, bayan Ishaq ma zai haifi Yaqub. Ta ce ya wailata, ya kai to na a'ali zan haihu wa ana a cikin bayan na riga na zama tsohuwa. Abu bai haka ne ko? Yudha'af laha al'adabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa'a an-nabi lastunna ka ahadin min an-nisa' in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Sannan واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Allah madaukakin sarki ya buɗe waɗannan ayoyi cewa ya isa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girman daraja. Kuma a nan ana koya mana ladabi da kyautata mu'amala da iya baki idan za ka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bawan Allah ne, Allah Allah ne, amma duk da haka baka isa ka kawo ayar da Allah madaukakin sarki ya kira annabi a Qur'ani da aya da ya muqataba ba inda Allah ya ce ya Muhammad. Idan za a koya mana yadda ake kira annabi, sai a ce mu ce ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka ya ayyuhan nabi idza talaqtumun nisa فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال يا أيها النبي جاهد الكفار. Da ire-iren wa'annan. Nan ma sai Allah ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girman daraja, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, in kuntunna turidna hayatad dunya, idan kun kasance rayuwar duniya kuke so, duniya kuke nufi. Wannan ayar, wato lokacin da ya zama a gidan annabta ana samun yanayi na rayuwa, yau da akwai gobe ba. Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa wata na ɗaya yana wucewa, na biyu ya shigo ya wuce, na uku ya shigo, a gidan annabi a bauta ta tashi ba, ba kawai duniya ba.
Ce to sai me kuke ci? Ta ce illa aswadai, sai dai dabino da ruwa. Gidan annabta. To da yanayi ya kai irin wannan, sai Allah ya ba wa matan annabi zaɓi. Ce in duniya kuke so wa zinata da ƙawarta, to fa ta'alai, ku zo, umatti'ukunna, ni muku tabatti, wato irin kyautar nan dama Allah ya ce wa lil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, wanda aka saki dole ba su kyauta ta mai tamattu'i. Kamar da wasu malamai suke da wannan fahimta cewa wajibi ne irin wannan kyautar, da wasu ce ba wajibi ba ne. Alal musi kadar kure wa alal muqtiri kadar, kowa zai bayan iya damar da yake ita. To sai Allah ya ce idan duniya kuke so da kawar ta fata alai da ku zo, ko wata kunna in ciyar da ku daɗi, in ba ku kyauta ta tamattu'i, aw sauran kunna sarahan jamila, kuma in sake saki wanda yake wato mai kyau, wato ba cin mutunci ba aibatawa. Kalmar asara ɗaya ce da cikin kalmomin da ake amfani da su da sunan saki. Sai Allah ya ce wa in kuntunna turidina Allah wa rasula, idan kuma Allah kuke so da manzon shi, wato rayuwa irin ta addini wanda dole sai da haƙuri a cikin ta, yau da akwai gobe babu, wanda al-akhirah da kuma gidan lahira, to fa inna Allah a'adda lil muslimati min kulli ajrin azima. Hakika Allah ya yi tattali wa wanda ta kyautata daga cikin kula da wanda yake mai girma. Sai ya nisa annabi, ya kuma matan annabi, man ya'ti min kunna fahisha, wanda ta zo daga cikin ku da alfasha, wato abu mai muni, to shi kenan yudha'u laha al'azabu kai, za a ninka mata azaba ne saboda me? Matsayin su a matsayin ku na matan babban gida. To in kika zo da abu ko kuka zo da abu wanda yake mummuna, ko duk wanda ta zo da abu wanda yake mummuna, ita zunubinta sai an ninka mata. Daidai yake da inda Allah ce idan mutum ya yi niyyar zuwa ɗakin Allah ya je ya yi ɓarna, sai an mai azaba ko niyya kawai. Amma kun ga a ƙa'ida yanzu a haka, idan mutum ya yi niyyar sako sai ya fasa, me za a bashi? Me za a bashi? Lada. Amma shi ɗakin Allah, duk wanda in ya zuwa ya sako, sai Allah mai azaba niyya kawai, ko baka je kai ba. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuquhu min azabin alim. Wanda in ya zuwa ya je barna, Allah ya baka kuɗi, kana so ka je maka kai ƙara, to sai Allah ya ba azaba. To su wannan sai aka ce matan annabi, wanda ta zo da alfasha za a ninka mata azaba ne. Allah ya ce kuma kana dalika ala Allah yasira, wannan kuma auren Allah aure mai sauƙi. Sai aka ce wa man yaqnut min kunna lillah, duk wanda ta yi al-qunut. Lafazin al-qunut yana nufin al-iqbal ala Allah wa al-idbar amma siwa, ya zama kawai Allah ka fuskanta, kai watsi da duk wanda ba Allah ba. Wa rasuli, da manzon shi, wato suka yi biyayya da Allah da manzon shi, nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta ladan ta har hawa biyu. Yadda a wajen zunubi in suka yi abin da ba a masu ninki biyu na azaba, to nan kuma ladan su ma in suka yi abu mai kyau kuma hawa biyu. Wa a'tadna laha rizqan karima, kuma mun yi mata tattali wato wanda yake mai wato na karamci, lada wanda yake na karamci. Ya nisa annabi, Allah ya ce ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ko kusa ba daidai kuke da wata ɗaya cikin mata ba, daidai kuke sauran mata ba, amma da sharɗin in ta ɗaito da in kun yi tsoron Allah, in kun yi takawa. Sai Allah ce fala taqda'na bil qawl, kada ku riƙa lankwasa magana, kada ku riƙa launa magana, fa yatma alladhi fi qalbihi marad, wanda a cikin zuciyar shi akwai cuta ta munafurci sai idan ji wani abu. Wa kullu qawlan ma'rufa, ku faɗi magana wacce take sananniya, ko ku saki murya ku za ku magana da wanda ba wato mazajen ku ba. Sai Allah ce wa qarna fi buyutikunna, kuma ku yi zaman ku a cikin gidaddajin ku. So da haka hatta irin maganar da 'yan duniya suke na cewa mata su fito a ba su 'yanci, wai yadda namiji zai fito ya yi duk abin da yake so, ita ma mace ta yi haka. So da akwai gender equality, an tauye haƙƙin mata. Wallahi tallahi ƙarya suke, su suka tauye haƙƙin mata. Hamzata a nan wurin ga ɗaliban Arabiya, me yasa ya zama Hamzata? Muzakkar ne ko mu'annas? Sunan Hamzata ko Hamzatu muzakkar ne ko mu'annas? Na mu'annas ne? Okashatu muzakkar ne ko mu'annas? Muzakkar ne? A to me amfanin ta a nan gaba? Kaga ta wuce anis. To shi irin wannan shi ake cewa Lafzun mu'annas ma'anan muzakkar. Lafzun mu'annas ma'anan muzakkar. To so da haka akwai gidan Hamza, Allah ya ƙara mai yadda. Shi kuma yana da ‘ya'ya, shi ma Hamza ɗin nan yana da ‘ya'ya irin su Ya'la ibn Hamza, a irin su Ya'la ibn Hamza, akwai Umara, akwai Umara, akwai kuma ainihin wato a Umama, akwai Umara bil aini, akwai Umama da sauransu. Sannan gida na biyar shine Ali Abbas. Al Abbas, shi kuma Abbas shi ya kowa yawan ‘ya'ya nan wurin a cikin wayannan, domin ‘ya'yan shi maza kaɗai sun kai 10. Akwai Fadl bin Abbas, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai wannan Ubaidullah, akwai Kathirun, shi ma yana da wanda ake cewa Ma'adan. Iya maza ɗaya kawai sun kai guda 10, wanda ke saboda sai je ya ƙara ba da bincike. To waɗannan gidajen su ake ce ma ahlul bait, wanda dukkansu suna dangantuwa zuwa ga Abdul Muttalib. Kuma wannan magana da na faɗa za ka iya duba cikin Sahih Bukhari, kitabu Fadail Sahaba, babu fadl qarabati Rasulillah sallallahu, ko za ka duba Fathul Bari da Sharh Sahih Bukhari, ya kawo waɗannan da ma ƙarin wasu maganganu a kai. Insha Allah za ka samu ƙarin bayani akan wannan. To waɗannan gidajen su ake ce ma ahlul baiti ta hanyar jini. A cikin suratul Shura, sura mai namba ta 42, aya mai namba ta 20 da wani abu da ɗaya da biyu, ina ganin da uku ko wani abu makamancin haka. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da waɗannan bayan Allah. Ya ce, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. ألا ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنة لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله به عباده يا عباد فاتقون. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. Allah madaukakin sarki ce am lahum shuraka. Wannan na kana saurari lokaci ba. Eh, na ha ba ai ko kan ba muke. A ba gaskiya ba za mu yi haka da kai ba. Da Allah madaukakin sarki ce am lahum shuraka, shin ko suna da wasu abokanan tarayya shara'u lahum min ad-din, wanda suke shar'anta masu wani abu a addini ma lam ya'zan bihi Allah, abinda Allah bai ba da dama a yi ba. Allah ce ba dan wata kalma ta rabewa ba la qudiya bainahum. Jama'a ba wannan tasiri ba ne, sai kuma ta tafsiri. La qudiya bainahum fa inna zalimina lahu azabun alim. Lalle azzalimai to ba su haɗa Allah da wani mushrikai, domin azzulm ba a shirk. Azzulmu shine wato azzulmu akbar. Da ba ta kusan azzulmu, azzulmu ya wada shay'in bi ghairi mahalli, ka aje abu ba inda ya dace ba, kai azzulmu. To amma mu bambance a nan, a kamar da ka ka'idar malaman tauhidi, akwai azzulmul akbar, akwai azzulmul asghar. To nan azzulmul akbar ake yi. Sai Allah ce tara zalimi za ka ga azzalimai ranar alƙiyama mushfiqina, suna masu ainihin wato tsoro da shiga cikin razana, mimma kasabu, saboda irin abin da suka aikata, su ma sun sani. Allah ya ce wa huwa waqi'un bihim, kuma wannan abin da suka aikata zai auka kansu.
Wallazina amanu wa amilus salihat. Dama kuma Qur'ani ya haɗa baina at-targhib wa tarhib. Yanzu aka faɗi wato azzalimai da kuma sai aka ce wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, fi rawdatil janna, suna cikin dausayoyi na aljanna, lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da irin abin da suke so a wurin ubangiji su. Allah ya ba mu da shi. Zalika wal fadl alim sannan zalika alladhi yubashshiru Allahu bihi ibada. Irin wannan abin da kaji an faɗa masu imani, zalika huwa al-fadl kabir, wannan ita ce falawa take mai girma. To sai Allah ce zalika alladhi yubashshiru Allahu bihi ibada. Wannan fa shine abin da Allah yake wa bayin shi na ƙwarai bushara shi. Ya ibadi, zalika alladhi yubashshiru Allahu bihi ibada, ذلك الذي يبشر الله به عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. عفوا, sai ya ibadi fa muna wannan da na faɗa ne, wannan na biyu shi ne ذلك الذي يبشر الله به عباده الذين آمنوا قل لا أسألكم. عفوا عفوا, جناتي ذلك الذي يبشر الله به عباده يا عبادي فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت. أو تسمع لا أو تسمع كده wancan يا عبادي فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد. Wace sura? Inna lillahi. Wace sura jama'a? Zumar. Barakallahu fi. Wata sura Zumar ba ko shura ne. ذلك الذي يبشر الله به عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Sai Allah ce qul la as'alukum alaihi ajra, kace ni ba na neman ku ba ni lada na wannan muhimmin sako da zo muku da shi na addini, illa al-mawaddata fil qurba, sai dai wato soyayya ga makusanta na. Kun ga maganar makusanta da kuke kira wato ahlul bait, mu so iyalai. Da haka gaba ta biyu in na kai wannan gaba shine me wacce alaka ya kamata ya zama tsakaninmu da ahlul bait. Sai Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajra, kace ni ba na roƙon ku ba ni wani abu na lada. Duk saƙon nan da manzon Allah ya kawo mana baya roƙon mu ba shi komai illa al-mawaddata fil qurba, sai dai soyayya ga makusanta na. Wa man yaqtarif hasana, wanda ya aikata kyakkyawan aiki, nazid lahu fiha husna, za mu ƙara mu saboda lillazina ahsanu husna wa ziyada. Inna Allaha ghafurun shakur, lallai Allah ghafur mai yawan gafara ne, sannan kuma shakur kuma wato mai godiya ne. A wannan Imam al-Qurtubi a cikin Aljami li ahkam al-Qur'an ya kawo maganar malaman tafsiri guda biyu ƙarƙashin wannan aya. Ya kawo maganar wannan Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, amma ba tashi da ɗauka ba, ya kawo maganar Suddi. Ala Suddi yake cewa abin da Allah yake nufi a nan ghafurun shakur, ghafurun li qarabati rasul sallallahu, ko wani abu makamancin haka, ba zai iya kawo su daidai ba dan kan da kawo abin da ba haka yake ba. Kuma sannan shakur mai godiya ga irin aikin da suka aikata. Kenan kamar abin da Malam Suddi yake so ya ce a nan, wannan ayar kai tsaye tana ishara zuwa ga ahlul bait. Saboda haka waɗannan nassoshin da muka kawo suna nuna samuwar ahlul baiti ta ɓangarori guda biyu. Ahlul baiti na ainihin wato wanda suka zama ahlul baiti ta hanyar auratayya, wanda nassin Alqur'ani. Ahlul baiti wanda suka zama ahlul baiti ta hanyar samun alaƙa da annabi ta jini. Dukansu waɗannan guda biyun Allah ya kira su da ahlul baiti. Da haka idan wani yanzu ya zo ya ce shi masoyin ahlul baiti ne, amma zai iya faɗa baƙan magana ga Abubakar, ko zai faɗi baƙan magana ga Umar ko Uthman ko Muawiya ko wani ne, sai mu ce ƙarya yake, ba masoyin ahlul baiti. Domin su ma waɗancan matan manzo Allah da sauransu Allah ya kira su da wannan. Sannan a nan wai me yasa aka waro waɗannan gidajen? Ali Aqil, Ali Abbas, Ali Ja'far, Ali Hamza, aka ce Ahlul Bait. Jama'a, su kaɗai ne ƴan uwan annabi na jini? Na? Ba su kaɗai ba ne. Bayan kasancewar su ahlul bait, to sun yi imani.
Sun yi sahabanci manzon Allah. Ashe ko da mutum ahlul baiti ne, in ba ya da imani, bai shiga cikin ahlul bait da kuma ba zai samu falala irin ta ahlul baiti ba. Yanzu Abu Jahal suna da alaka ta jini da manzon Allah ko su alaka? To ahlul baiti ne? Ba ahlul baiti. Haka ne ko da ba? Abu Lahab wanda aka ce tabbat yada Abu Lahab wa suna da alaka da manzon Allah ta jini ko ba su da ita? To ahlul baiti ne? To bayan zaman ka ahlul baiti, ba za ka samu wannan matsayin ba sai ka haɗa kuma da sahabantaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To me ya alaƙa mu da ahlul baiti, jama'a? Alaƙan mu da su, wajibi ne mu so su, wajibi ne mu girmama su, wajibi ne mu kambama su, ba su matsayi. Amma duk da haka ba za mu kai su matsayin da shari'a ba ta kai su. Misali, ba za mu ce su ma'asumai ba ne, a'a, annabawa da mala'iku su ne ma'asumai. Ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka min nas. Wai da ke cikin suratul Ma'ida. Haka mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'marun bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Sannan shin a gurguje, cin mutuncin ahlul bait ba ma tare da su. Sai kuma na uku su ne ahlus sunnati wal jama'a, wanda suka tsaya a tsaka tsaki, suka zama su suke mutunta ahlul baiti, sa aje su a matsayi da Allah da manzon Allah suka aje su. Jama'a, wannan shi ne kashe-kashen mutane: Ar-Rafida, An-Nawasib, ahlus sunnati wal jama'a. Sannan ya ishe ka ka kalli alaƙa kyakkyawa tsakanin sahabban manzon Allah. Ko kun san Umar ɗan Khattab ya aure ya Sayyidina Ali? Ya a na ce mana cikin ƴaƴan da Fatima ta haifa da Ali bin Abi Talib akwai wata da ake cewa Ummu Kulsum. To Sayyidina Umar da kanshi yana khalifa ya ce ma Ali bin Abi Talib, ina so na aure, ina so na haɗa jini da gidan annabta. Da Allah, kana da ƴa mace? Ya ce eh, amma ƙarama ce. Ya ce duk da haka ina so na aure ta na ganta. Da haka sai na Aliyu ya tura Ummu Kulsum ish gurin sai na Umar. Sai na Umar ya ganta, daga nan kuma ya amince. Kuma ƙarshe duk wanda ya karanta tarihi ya san wannan, Ali bin Abi Talib ya aura wa Umar ish wanda ake cewa Ummu Kulsum. Ta mutanen da ba a ga miciji, ba a shirya juna, in gaske kuke, ta ya za a yanzu malam mutum da kake ganin shi azzalimi ya ƙwace ma mulki, ya cuce ka, ko sai ka gare shi gaba ka ba shi aure zai yi? To kaga maganar cewa babu shi tsakanin sahabbai da ahlul bait, wannan magana ƙarya ce, shirme ne, tatsuniya ce. A ƙarshe ina so a matsayin mu na ɗaliban ilimi mu koma makaranta wani littafi da babban malami Al-Qudus da Allama ya rubuta, wato Bin Baz, Abdulaziz bin Baz, Allah ya masa rahma, ya sa mai suna Min Aqaid Shi'a. Za ka ga baƙaƙen aƙidu da ma dalilin da ya sa aka gina addinin Rafida dan a ci mutuncin kai, dan ma a rubuta mutunci gaba ɗaya. Amma ba wai ƙauna ce da ake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A ina ganin zan dakata, amma dai abubuwa suna da yawa, mai haƙuri. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.